ولا عدوان إلا على الظالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على رسول الله الكريم المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sanar kuma kamar yadda yake a cikin tsare-tsare na wannan masallaci da wannan makaranta mai albarka ta faɗakarwa da shiryarwa zuwa ga abin da zai ba mu damar gyara addininmu da rayuwarmu. A yau ma, insha Allah, a wannan yammaci na Juma'a, a babban limamin wannan masallaci zai gabatar mana da muhadara akan maudu'i matar mutum kabarinsa. Wannan gini ne akan abin da muka saurara sati da ya gabata daga cikin bakin malaman da muka samu daga Kano, Dr. Ismail Abdulkadir, wanda ya mana magana akan abubuwan da suka shafi tarbiyya. To yau kuma malam zai ƙara mana akan wannan gaba mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi dacewa, mu kuma Allah ya ba mu ikon saurare na fahimta abubuwan da za mu ji, Allah Ta'ala ya ba mu ikon aiki da su. Wannan tarbiyya da ake ta ƙoƙarin shirya da al'umma a kanta da zamantakewa ta aure, muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, damuwoyi da suke cikin waɗannan ɓangarori, Allah ya ba mu ikon fita daga cikinsu, mu zama wannan al'umma ta dawo bisa ga kan turbar da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ta. Insha Allah ta'ala, babban limamin wannan masallaci, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, zai jagorance mu wurin gabatar da wannan muhadara. Muna roƙon Allah ya ma malam muwafaka. Bismillah.
Ya ce bismillah. In can an ce bismillah, to an haɗa malamai faɗa. To ban sani ba ko ni da wa zai haɗa faɗa, ni ban sani ba. To amma taimakon Allah da yake ni ba malami ba ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu albarka, ina jaddada mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. Muna gode wa Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu akan aikin alkhairi a majalisi na ilimi, majalisi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa Mai zama a irin wannan majalisin baya taɓewa. Majalisin da mala'iku suke kewaye waɗanda suke zaune a wannan wuri, majalisin da Allah maɗaukin sarki yake kawo rahamarsa ya lulluɓe waɗanda suke wannan wuri, majalisi da Allah yake gafartawa waɗanda suke wannan wuri, shine majalisi halka ta ilimi. To muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya nuna mana wannan lokaci. Maudu'in da za mu yi magana a kai, kamar yadda kuka ji, matar mutum kabarinsa. Tilka shi. Mu mun kalli ɓangaren wannan karin magana da Bahaushe yake yi ba ta fuskar da shi ya kalla ba ne, a mahanga ce ta addini, a mahanga ta shari'a. Wannan karin magana ne da Hausawa ke yi, amma menene alaƙarsa da maudu'in da za mu yi magana a kai? Me ke faruwa ne a kabari? Farkon dare ko farkon rana da mutum zai shiga kabari, me yake faruwa a lokacin? Wane marhala mutum yake bi har ya shiga kabari? Yaya rayuwar mutum take a cikin kabari? Mun riga mun sani dai Allah ya riga ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut. Allah madaukin sarki yana cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Mun sani Allah yana cewa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kenan mutuwa ta zama dole, hatman, babu wani fargaba, ba kokwanto, babu shakka a cikinta. Kenan shiga kabari shi ma ya zama dole, sai dai ba mu san wanne kabari mutum zai shiga ba. Yawanci waɗanda muke musu sallah ana kai su kaburbura ne. Da kabari a bayan gari yake, amma yanzu duk kaburburan mu a cikin gari suke, tare da rayayyu da matattu, haka muke rayuwa. Wanda za a tona rami a yi nau'in kaburbura guda biyu da muke da su, ko dai lahadi wanda baya samuwa a wurinmu illa bi shiqqil anfus, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa alqabaru allahadu lana wa shiqqu li ghairina. Lahadi shine ake wa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, su haka suke yi. Lahadi shine wanda ake tona shi zurfi gaba guda, za a iya jera mutum biyu ko uku ko huɗu ma a cikin shi. Bayan an tona ramin, sai a dubi ɓangaren gabas, sai a yi shi kaman hawa, kaman kanta kanta kanta. Ba ma iya yin wannan saboda ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai kasala, don ba dukkan ƙasashenmu ne suke da launi ba, suke da laushi ba, suke dubzawa ba, ko kuma saboda ƙasar wurin tana da laushi, idan an tona ma an sa za ta rubza. Da haka sai a yi shikku. Shikku shine a tsaga, a yi uwa, sannan a yi ɗaya a tsakiya daidai inda za a sa mutum a sanya shi. Wannan duka bayani ne akan kabari, amma ba maganar mutuwa fa muke ba, muna magana ne akan matar mutum. So karin jamu mu tafi zuwa ga harkar mutuwa, don na ga kowa ya yi tsit. A harkar jin daɗi za a yi, harka ne tsakanin namiji da mata. So sake muryarka, sake zuciyarka, ba za mu yi magana akan mutuwa ba. Amma dai idan mutum ya mutum sai an binne shi. Binne wannan shine darajarsa. Idan Allah ya kaddara ya mutu a cikin yan uwan shi, za a mishi wanka a binne shi, a mishi sallah, a je a binne shi. Kabarin nan yana iya zama cikin kura, Kura ta cinye mutum ko kerkeji ko zaki. Cikin mutum yana binne mutum, kabarin shi yana iya zama cikin kifi, kifi ya haɗiye mutum. Gashi nan wurare daban-daban da mutum zai mutu, amma duk inda kake to nan ne kabarinka. To amma dai rufe ka shine darajarka. Me yasa ake rufe mutum idan a nan duniyar mu ya mutu? Ba za a bar shi a fili ba, domin zai zama mushe, zai wari, zai riɓe, zai zama bala'i ga al'umman da suke rayuwa. Haka dole a binne shi a cikin turbaya. To haka nan mutum baligi wanda ya balaga dole ya samu mata wacce zai zama ya nutsu da ita, wacce za ta zama mishi sakan, za ta zama mishi gida, za ta zama mishi ma'awa, makomarsa. Idan ya je gama gwagwarmayarsa a duk inda ya je ya dawo, sai ya dawo gare ta. Ita ce za ta rungume shi, ita ce za ta tarairaye shi. Wannan shine wajen shabahi tsakanin mace da kuma kabari. In mutum ya shiga kabari, kabarin nan ne zai rungume ka, zai maka lale maraba da zuwa, ko dai na alkhairi ko kuma na sharri. Wannan mata, wannan kabari zai iya zama maka raudatun min riyadul janna, ka zama kana zama ni'ima a cikin shi, kana jin daɗi a cikin shi. Zai iya zama kuma ni'ima, ya zama azaba, ya zama hufratun min hufarin niran, ya zama garwashi da garwashin jahannama. Haka ma ita ma matar ta iya zama maka ni'ima a lokacin da ka aure ta, ta sanya maka farin ciki, ta sanya maka annashuwa, ta sa ka zama mutum kamili, kintsatse, mai tunani. Ta iya zama maka kuma wutar jahannama balbal, ta zama maka masifa, ta zama maka alaƙaƙai, ka zama in ka faro anguwar he gaban ka ya dinga faɗuwa pat pat pat, he ka gwammace gara ka je shagon mai shayi ka zauna har sai ta yi bacci saboda bala'inta. Kabarin nan zai iya zama akwai macizai, akwai kunamai, ga mala'iku masu dukan mutum a ciki saboda ya saba wa Allah. Matar mutum kabarinsa. Saboda haka dole mutum ya yi tanadi na shiga wannan kabarin. Kai tanadi domin ka san komai nisan jifa ƙasa zai faɗi. Duk nisan kwananka sai ka mutu, kuma sai ka shiga kabarin. To yadda za ka tanadi in za ka samu ni'ima a cikin kabarinka, haka ya kamata ka tanadi matar da za ka zauna da ita. Da'iman mutum ya nemi matar da zai sami istiƙirarin nafsi, ka samu raha nafsiya wanda za ka iya samun rayuwa mai ma'ana, rayuwa mai manufa, rayuwa wacce za ta zama a cike da annashuwa, farin ciki, rayuwar da babu matsaloli a cikinta. In matsalolin sun zo, matar za ta kawar maka da wannan matsalolin, ka ji cewa tunda Allah ya kaman baka taɓa samun matsala ba. Ina na Khadija, mata ta farko a duniya da Allah maɗaukin sarki ya aiko daga fauka saba samawa da ya ce a gaishe ta. Ku duba macen da tafi kowace mata hankali, ita ce ta nemo mijin da zai aure ta, ita ce ta roƙi mijin da zai aure ta, domin ta karance shi, ta karanci psychology ɗin shi, ta san menene yake, ta san wane ne wannan. Ta ce kowane irin abu za ta iya biya don ya aure ta. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da aka saukan mishi da wahayi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, iqra, ya ce wa ma ana biqari. Mala'ika ya kama shi, ya matse shi, ya takura masa, sai da ji kamar ran shi zai fita. Sannan ya ce iqra, ya ce wa ma ana biqari.
Sai da aka yaka sau uku ya ce da shi: "Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." Wannan al'amari ne wanda bai taba gani ba. Ya ga mala'ika Jibril da idansa, fukafukin shi daga nan ya manne da sama. Tsoro ya kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ina ya dawo? Ya dawo gida, ya dawo wajen matarsa, yana zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni. Don haka wannan baiwar Allah yana gaya mata cewa fa shi yana tsoro wa kanshi ko bugun aljani ne ya shafe shi. Ta ce: "Kalla, Allah ba zai walakanta ka ba. Ina mai hali irin naka, ai ba zai yiwu ba, Allah ba zai walakanta shi ba. Kai ne mai kwantar da hankalin wanda hankalin shi ya tashi, mai ciyar da marayu, mai taimakawa marasa shi, mai kaza, sadar da zumunci." Ta dinga faɗan ayyukan shi na alkhairi, sai ya ji ƙarfin gwiwa, lallai Allah ba zai tozarta shi ba. Matar mutum kabarinsa, ko dai ya ji daɗi a ciki ko kuma ya sha wahala. Kaga manzon Allah ya dace sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ya cika mata burinta, ya cika mata alkawari, ya girmama ta, hatta mutu bai mata kishiya ba. Sa'an nan bayan ta mutu, ƙawarta ma idan ta zo tashi yake daga kan shimfiɗan shi ya bata wuri ya ce ta zauna. Har wata rana na Aisha kishi ya kama ta, ta ce: "Wannan tsohuwa kana damuwa da ita, Allah ya canja maka da wanda ta fita." Domin manzon Allah bai taɓa auren budurwa ba sai akan Aisha. Ya ce: "Wallahi Allah bai canja min da wanda ya fita ba." Ku duba fa yadda aka tambaye shi, duk duniya wa kake so ya ma'aikin Allah? Me ya ce? Ya ce Aisha. Bai ɓoye ba, akan mimbari, akan mimbari duniya yake gayawa, kana da mata da yawa, kana da sahabbai da yawa, kana da mutane, kana da dukkan magoya bayanka, wa ka fi so? Ya ce matarsa Aisha. Ba maganan ɓoye-ɓoye. Aka ce a wannan a cikin mata ne, a cikin maza muke nufi. Dan shi mai tambayan yana da manufa, yana so ya gani, saboda yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da sahabbansa. Wallahi idan yayi mu'amala da kai, adana sahabi wanda yake can ƙarshe, wanda shi ba kowan kowa ba, sai ya ɗauka ba wanda yake so, ba wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so irinsa. Da haka da wannan ya ga yadda manzan Allah yake masa, sai ya ɗauka ma ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman. Sai yake so ya nuna wa duniya cewa shi fa ga matsayin shi. Shine ya tambayi manzan Allah akan mimbari sallallahu alaihi wasallama, wa kake so? Ya ce Aisha. Ya ce ba a cikin mata ba, a cikin maza? Ya ce babanta. Ya dubi Sayyidina Abubakar, ya ga irin yadda Allah maɗaukin sarki ya yabe shi da irin gudunmawar da ya bayar a musulunci, ce gaskiya ai ya cancanta, to wataƙila dai ni na zo na biyu. Sai ya ce to a'a, bayan shi kuma sai wa? Ya ce sai Umar. A'a. To da ya dinga yi, ya ce kai, kar in zo fa a gama lissafa gaba ɗaya ma ba a ambace ni ba, gara in ja baki na in yi shiru. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yadda ya aure ta, ita ce uwar 'ya'yansa. To haka ake so a matsayinka namiji, tun farkon farawa ka zaɓi wace ce za ta zama fatina ɗinka, wace ce za ta zama abokiyar zamanka, uwar 'ya'yanka, wacce za ta tallafa maka, ka tallafa mata, ku tafi aljanna gaba ɗaya, ku rayu a nan duniya rayuwa ta hani'an mari'an, sannan ku koma ga Allah ku ci gaba da rayuwarku, rayuwa ta aljanna. Saboda haka muka ce matar mutum kabarinsa. Allah ya bayyana mana dalilai da za a yi aure da kuma abin da ake buƙata a cikin shi. Ana bukatan nutsuwa, ana bukatan matsuguni, ana bukatan kwanciyar hankali, ana bukatan tausasawa juna. Allah yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wannan ibara tana da matuƙar muhimmanci. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, An khalaqa lakum min anfusikum, min anfusikum, ya halitta daga jikinku, daga kawunanku. Kai mutum ne, ita ma mutum ce. Da Allah ya so ya ce matarka ba jinsinka ba ce, dukkan jaki jaka, kaga dai ko sadaki ba za ka biya ba, a ce to an ɗaura maka aure da ita, ai ina jin za ka gudu ka bar Kaduna. Dukkan barewa a ce ita ce matarka, ba za ka yadda ba. Kai ko da birenya da ta zama tana da kama da mutum, a ce an ɗaura maka aure da ta, ba ka yadda ba. Ashe aya ce, ashe rahama ce, a ce matarka jinsinka ce. Ko a ce an ɗaura maka aure da zakanya, ka san da ta buɗe baki, kai ma ka san yaya, ka zama nama. Ba dariya take ba, ba ta dariya. Saboda haka Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, mace da namiji, litaskunu ilaiha. Subhanallah, ku duba ibaran litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa da ita wannan matar. Ita wannan matar kenan namiji zai iya samun natsuwa da matarsa ba tare da matan ta samu natsuwa da mijin ba. Saboda haka kai ne aka fi so ka samu nutsuwa, duk da ita ma dole ka biya mata bukatanta, amma mafi girma taka buƙatar ita ce litaskunu ilaiha. Waja'ala bainakum mawadda. To nan ne ake samun an raba. Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da kalmar mawadda. Ya kamata mu san ba yi amfani da kalmar hubbu ba. Alhub, soyayya, tana zuwa ne bisa ga son zuciya, kuma soyayya takan iya zuwa lokaci guda, soyayya ya rufe idan mutum. Amma mawadda ƙauna ce, takan iya zuwa kamar ruwan kogi ne, kamar yayyafi ne, kaɗan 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 har ta zo ta cika. Amma soyayya, hub, love, yana zuwa ne a lokaci guda. Shi sa da an samu wannan sai a samu kuma fashil, don a cike shi yake zuwa, tukunyar ta riga ta cika, saboda haka ba shi da wani wuri. So da duk abin da ya cika kuma me raguwa yake yi. Amma mawadda kaɗan kaɗan take zuwa, sai ka ga matar da ba ka santa yadda ya kamata, amma saboda halayenta da ɗabi'unta da ibadarta da ƙaunar Allah da take yi da bin dokokin Allah, baka san lokacin da ƙaunar take shiga zuciyarka, take dasa maka ƙusa, take nannaɗe ka, ta nannaɗe ta har ta zo ta zama ta cika, ta yadda duk yadda aka yi ba za ka iya rabuwa da wannan matar ba. Mawadda kenan. Kenan rukunan aure dole a same su guda uku. Dole a samu sakina. Idan babu sakina, nutsuwa, to ba za a samu mawadda ba. Idan ko babu mawadda, to ba za a samu rahama ba. Wayannan abubuwa guda uku sai ka auna ka gani, bawan Allah, tsakaninka da matarka akwai wayannan abubuwa guda uku? Idan akwai su, to ka gama samun rayuwa na duniya, sai ka nemi lahira kuma. Duk inda ka je ka dawo, kana kallanta za ta faranta maka rai, kallanta ya faranta maka zuciya, ƙaunarta ta cika maka zuciya. Duk abin da kake yi, ko a ofis kake, da ka tuna ta sai ka ji nutsuwa ta zo maka da kwanciyar hankali, sai ka fara murmushi. Da an kawo takarda ka sa hannu, sai ka kap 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 kana sakawa, saboda a ranan kana da kwanciyar hankali da nutsuwa. Ran da ko ka zo a ɓacin rai, to duk wanda ya kawo takarda wannan ranan ya hau tsini, ba za a kula shi ko kuma a ɓata masa. To za a samu rahama da tausasawa.
Kun ga dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kun ga yadda take tausasa mishi, ta kwantar mishi da hankali, ta kwantar mishi da zuciya, ta nuna mishi ba wani abin da zai same shi. Dan ma ta tabbatar mishi, ta ɗauke ta kai shi wajen amminta Warqa bin Naufal, wanda yake ba nasare ne, ya shiga addinin nasaranci tun kafin zuwa musulunci. Saboda haka ya san siffofin annabawa. Da haka ta gaya mishi labarin kisan abin da ya faru, me ya ce? Ya ce, Allahu akbar, ina ma Allah zai kai ni, ina ma Allah zai kai ni lokacin da mutanenka za su kore ka a wannan garin. Oh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba ya ce, ni a makhurjiya ana yadda mutane suke ƙaunana? Ai ƙaunan da ake maka, mutane suke ƙaunanka, suna ƙaunanka ne don saboda kana tare da ra'ayinsu. Daga lokacin da ka saba ra'ayinsu zaka sha abin mamaki. Yanzu na su juya maka baya. Ya ce ai ba wanda zai zo da abin da ka zo da shi face sai mutanensa sun masa ka. Shin an kori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin da aka haife shi, garin kakansa, garin da su suka kafa, ko ba kore shi ba? An kore shi, har sai da ya juya ya kalli Maka da ya fita, hawaye na zuba masa. Ya ce, Maka ina son ki, ba na so in rabu da ke, ba dan mutane na sun kore ni ba da ban fita ba, da ina nan a ciki. Haka kowanne a cikin mai yake son garinsu, amma yanayi yakan sa ya fita ya bar garin nasu. Yan uwa masu albarka, ana son mutum ya yi nutsu, ya nemi ginshiki wanda za su fita tare. Don haka Allah ya sanya ka namiji ka zama mai ƙarfi, ka zama mai iko, ka zama mai sulɗa a cikin gidanka, don rayuwarka ta zama da kai da 'ya'yanka da zuriyarka mutamasik haka kalbunyanin marsus, gini sosai wanda ba zai iya ba wani kadangare da zai iya shiga cikin shi. Don haka muhadarar mu za ta yi magana ne akan matsayinka namiji da Allah ya baka wannan, ka tsaya akan harkar gidanka, ka kalli abokiyar rayuwarka wacce ka je ka sha wahala wajen zaɓo ta, ka bi dukkan hanyoyin da za ka iya bi domin ka zaƙulo ta kuma ta yadda da kai, kai mata dukkan zaƙin bakin da za ka iya mata, ta ƙi yadda da kowa sai kai. Ka ɗebi dukiyarka ka bayar, aka yi maku, aka yi aure, aka ba da sadaki, aka shaida. Shin ka taɓa tambaya? Ƙalubale ne. Ka taɓa tambayan kanka me yasa ka nemi wannan matar? Shin kana da manufa a auren wannan matar da ka aure ta, wacce za ta iya zama kabarinka, za ta iya zama aljannarka ko wutarka? Me yasa ka aure ta? Mun yi muhadara irin wannan wa mata zalla, aƙalla sun kai 500 a wata jiha daga cikin jihohin Arewa. Mun tambaye su a cikin matan nan wace ce take da manufa a lokacin da aka mata aure. Na ce mata sun kai nawa? 500. Wallahi waɗanda suka ɗaga hannu suka ce su kafin su yi aure suna da manufa ba su wuce ƙwaya 10 ba. Sauran duka ba san me yasa suka yi aure ba, kawai sha'awa ce. Lokaci ta balaga, wanda yake neman ta ya balaga, tana sha'awar namiji yana sha'awar mace, an yi aure. Dole wannan auren ya samu matsala. Kai da kai aure ka tambayi kanka, ka san me yasa ka auri matarka? Kana da manufa 1, 2, 3, 4 da ita? Ko sha'awa ka biya buƙatar ka kawai lokacin da kake sha'awanta ka kwanta da ita shikenan? Wannan ɗaya ne daga cikin manufofin aure, amma ba shine manufofin aure gaba ɗaya ba. Shin matarka da kake neman ta ka karanci halayenta da ɗabi'unta? To da baka yi ba har aka yi auren, bayan ayi auren ka karanci halayenta da ɗabi'unta? Shin Shin ka san menene matsalolinta da matsalolin gidansu? To bayan da ka aure ta, ka yi ƙoƙari ka san meye matsalolinta da matsalolin gidansu? Don kar ka gwama abin guda biyu. Shin wannan baiwar Allah da ka aure ta, ka yi tunanin daidai da rana ɗaya wanne irin gudunmawa ta bayar a rayuwarka? Wani irin sadaukar da kanta ta yi domin kai? Ka taɓa yin farin ciki ka nuna mata sha'awar da kuma godiya na irin waɗannan abubuwan da ta yi? Haba miji, bari tuna maka idan ka mance. Ta Aliyu Na Mangi ko? Ya ce tun kana ciki kun yi zance da kai da Rabbul Arshi, ka ce za ka bi shi ko ka amince da ibada ta yi ba kai musu ba. To ni ma barin tuna maka in ka mance. Wannan matar da ka aure ta, ta rabu da uwarta saboda kai, ta rabu da mahaifinta saboda kai, ta rabu da 'yan uwanta mata da 'yan uwanta maza saboda kai, ta rabu da zuriyarta gaba ɗaya saboda kai. Kai kaɗai jallin jal ta rabu da dukkan wa'annan, alhalin kai forina ne dangane da ita, kai baƙo ne, kai ajinabi ne, amma ta yadda ta rabu da kowa ta dawo wurinka. Bata gabatar da wani abu ba? Don Allah, bata gabatar da wani abu ba? Rayuwarta ta sadaukar saboda kai, amma har yau kana ganin cewa ita macuciya ce, baka kyautata mata. Wannan ɗaya kenan. Ta gabatar da rayuwarta kanta, ta ɗauki kanta ta baka. Duk lokacin da kake sha'awanta za ka biya buƙata. Tana da lafiya, ba ta da lafiya, baka sani ba. Na gani da idona da waɗannan idandunan guda biyu, matar mutum ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti, wallahi tana gadon asibiti a ɗakin cike, ya je yana so kuma ya sadu da ita. Ku duba tsabar rashin tausayi, shi buƙatar shi kawai. Ta ce ban da lafiya, kuma kaga a nan asibiti ne, kowa zai iya shigowa wannan ɗakin, baiwar Allah. Amma har da haka kana ganin ta ba da kanta gaba ɗaya tun tana da ƙuruciyarta, ka hayayyafar da ita, ta haifar maka 'ya'ya masu yawa, ka karya ƙashin bayanta, ka zagon yadda fatarta, da nonanta a tsaitsaye yake uruban atraba, yanzu nonanta ya kawo gwiwa saboda tsananin sha da tsotso da 'ya'yanka suke sha. Ta zama fata yanzu raɓe-raɓe, dole sai an kawo rigar nono an tattara, an tattara, an sa, an saka kafin ka gani ka ɗan yi sha'awa. Amma duk da haka kana ganin ba ta yi komai ba. Ka zazzage ta, ka zazzagi iyayenta, ka ci mutuncinsu. Matarka ta tsaya wajen renon 'ya'yanka, kula da gidanka in kana nan ko baka nan, tsabtace gidanka, abincinka, wurin kwananka, duka wannan aikinta ne wanda take yi. Shin ka taɓa yabanta, ka gode mata da wannan gabatarwar da take yi? Muna da matsala, maza suna da matsala ƙwarai da gaske. Abubuwa guda biyu ne. Namiji yana son kyale-kyale, yana son ya gani, mace kuma tana da kunne, tana so ta ji. Duk abin da za ka wa matarka, in ba ka gaya mata kai da ita, a kullum da za ka ce mata ina son ki, ina ƙaunanki, to a kullum ba za ta gaji da jin wannan maganar ba. Amma mutane nawa ne a cikinmu suke gaya wa matansu suna ƙaunansu? Kai ka ce to yanzu kamar yanzu ce kuma ina ƙaunanki. A to baka ƙaunanta, sai ka je ka ce mata baka ƙaunanta, sai ka nemi wuƙa kenan ka yanka ta. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce yana ƙaunan Aisha, annabi ne, mursali ne, Kwamandan yaƙi ne, malami ne, mai koyarwa ne, duk rikicin duniya na kan shi, amma wannan bai hana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wasa da matansa ba. Ruwa matar shi za ta sha, idan ya zo sai ya ɗauka, sai ya ce mata, "Nuna min daidai ina kika sa bakinki." Ta ce, "Daidai wannan ne kofin." Sai ya ɗauka shi ma ya sa bakin shi a daidai wannan wurin ya sha. Don Allah ya sanya mata farin ciki a zuciyarta ko bai sa ba? Tare suke cin abinci. To kai yau rabanka da ka zauna da matarka a tebur ɗaya ku ci abinci? Kai fa zaki ne fa, da ka doso gida matanka huɗu, da ka ce kowace kowace tana so ta shiga ɗaki, to ka zama dodo kenan. To ina muwadda, ina rahama? Ai walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Har tsere suke yi, kuma an tafi yaƙi da matarsa ya tafi, ya ce sahabbai, "To ku yi gaba ko kuma ku yi baya." Ya ce, "To zo mu yi tsere." Su zuba da gudu, Nana Aisha ta tsere shi, ta zo ta mishi dariya. Bayan ya bari ta ƙara ƙiba, ya ce, "Zo mu yi." Aka yi mata fintinkau, ya ce, "Hazihi bitilka." Wannan ba wasa ba ne da mace. Wallahi yawancin fitintunu da rigingimu na aure mu ne kawai muke halitto su. Kaman fitinan Boko Haram ne da Shabab da Ka'ida da shauransu, wanda aka kirkiro su, kirkiro su aka yi. Yawancin fitintununmu na cikin gida kirkiro su muke yi. Amma wallahi fitinan ba fitina ba ne, za mu iya warware su, tsakanin ni da ke za mu warware. Amma yana buƙatan kai kai amfani da kwakwalwarka, sannan ka sauko daidai lebur ɗinta. Amma in ka ce kai zaki ne, to ba za a zauna lafiya ba. Domin kai iko za ka nuna mata, ita kuma ta ganin ikon ka komai. Muƙaddara kai ne sarkin ko'ina, ina ruwanta da saraukanta? Baka zuwa ka ce cirewar rawanin fa za ka yi ta ganka tsirara, to kuma wani zare mata ido za ka yi ta saurare ka? Ai ba maganan wani zare ido. Zare idon da za ka yi shine ka nuna mata ƙauna da soyayya, sai ka mallake ta. Duk abin da ka ba matarka, sai ta baka abin da ya fi wannan. Shi sa Robert Mugabe yake cewa mata wawaye ne, ana ruɗin su. Kun san Robert Mugabe ko? Ya mutu. Da musulmi ne sai mu ce Allah ya ji kanshi, saboda hikiman da yake cikin wannan mutumin. Ya ce sai a zo ana ziga ki, Turawa suna ziga ku, suna cewa, "What man can do, woman can do even better." Ya ce wawu ya ce ke ga sorogo ce a baki bawo. Ya ce ai abin da ke kike yi namiji ba zai iya yi ba. Ya fara lissafawa, namiji zai sa miki ƙwayan mani ƙwaya ɗaya, ki haifar masa yara ɗaya ko biyu ko uku. Akwai wani namiji zai iya wannan? Ba wani namiji zai iya aihuwa. Namiji zai kawo miki masara, masara, sai ki mishi to, ki mishi burabusko, ki mishi fura, ki mishi menene, dambu, ki mishi kaza, ki masara ƙwaya ɗaya ta juya maka shi kusan guda 10. Kai ko ƙarshen ta abin da zaka iya yi shine ka je ka so masaran ko ka je ka shuka. In ka shuka ma zira ido zaka yi ka ga me Allah zai yi, zai fito da ita ko ba zai fito ba. Wani abin da zaka iya yi sai wannan. Taimaka kunu da shi. In ka kawo shinkafa, ta maka kunun shinkafa, ta maka masa, ta maka kaza, ta maka kaza. Kowane abu ka kawo sai ta ninninka maka shi. Amma har yau kana ganin ita ba komai bace, ba ta yi komai ba. Ashe akwai aiki. To ‘yan uwa masu albarka, yana da kyau mu sake duba zamantakewar mu. Kakka ce yau mun yi shekara da shekaru, yanzu ni ba zan canja ba, zan iya canja ba. Ba za ka iya canja. Wallahi idan ka canja, matarka da kuka shekara 30 da ita, za ka kamar yau ka aure ta, kamar yau ka aure ta. Amma kai ne aikin naka ne, kai za ka yi ƙoƙari sai ka danna zuciyarka. A cikin dirasar da na yi, a cikin maza guda 100, da ƙyar za ka samu maza guda huɗu ko biyar waɗanda in sun wa matansu laifi za su zo su ce, "Na miki laifi, ki haƙuri, lallai abin nan da aka yi ni ne ban da gaskiya, ki haƙuri." Amma da wayo ne zai nuna mata wai shine laifin.
Da yake yanzu lokacin waya ne, sai je so mata waya, wata 'yar waya kitit ya bata. Wai yana nuna cewa dai ya yadda da ita irin yayi laifi din, amma ya fito ya gaya mata yayi laifi ba zai iya ba. Wani yana jin maganan kamar tatsuniya ne. Allah ji kan Abba Aji, da yana da rai da wata ran na gayyato shi ya zo ya muku lacca akan yadda namiji zai zauna da mata, ku sha mamaki a wajen wannan tsohon malami. Wallahi in ya dinga yi, jikinka rawa zai dinga yi, ka sai kaga laccan ta yi latti, an bata maka lokaci. Ya kamata ka tashi maza maza ka je gida ka samu matarka yanzu yanzu nan ku yi sulhu da ita, saboda sanin lungu na shige da fice na yadda za a zauna da mata. Na gaishe shi wata ran a Jos, ya zo ya ba mu lacca. Na yi mamakin wannan dattijo, har yanzu ina da laccan a cikin waya da na ɗauka na saka shi a cikin wani wuri. Ai namiji baya tsufa dangane da matarsa. Mun je wata ƙasa da wani mutum, babban mutum. Da muka je sai nake sayan irin ɗan jeans ɗin nan da ɗan me ake kira ɗan siket ɗin nan, ɗan gajeru haka wanda ke nuna cinyoyin mace haka a waje. Ina saya, ina dubawa, in duba sai ya ce min wannan fa, na ce ina saya ne. Wannan ai kayan arna ne. Na ce wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka kayan arna ne? Arna suna da kaya ne? Ya tsirara suke yawo su. Na ce mata na nake sayawa. Matanka? Na ce to ka zauna, kar ka saya matanka, ka iya cika kallon matan mutane a waje, ai ana rubuta maka laifi. Sawa nake yi in sa tun da gidana ni kadai ne. Zo ki saka min, ki cakare, ki sa dan kwali a gaban goshi, ki sa jambaki, ki sa takalmi mai kwas-kwas, ni kadai za ki sakawa. Ni kuma in sa kwat da wando, in sa necktie, in harɗe, in zauna kan kujera ina kada kafa. Lamarin ba lamari ne wanda yake wai kawai kawai dan kana malintaka shikenan ka zauna. To duniyar an yi shi dan wa aka yi? Dan mumina aka yi. Duk jin daɗin nan da Allah ya yi dan mu ya yi, to dan me za mu bar waɗansu? Ina karantar da yara yan 111, yan mata da shauransu, wata ya ado ta yi kaza. Na ce duk adanki bai kai matata ba. Na ce yau da matata ta zo nan gurin, duk wurin sai ku ga ya zama kun zama duhu, haske kawai za ta yi ta haska muku wurin, kuma shekarar mu 30 da wani abu. Na ce tana nan yau kamar budurwa take. So kake wani maƙe murya ko ki wani kaza, ina da wace tafi ki. So ni babanki ne kawai, ɗauke ni babanki a tafi haka. In kuma kin ce tunda akwai shaurar ragowar wuri a gidana in kina so, to ga ka'idoji na. Eh, tana so ai tsada ne da ni ai. Ko tsada ne da ni. Ya ta da kuka je ɗaurin aurenta ai mijin da ta aura matansa huɗu. Na ce ke za ki auri mai mata huɗu? Ta ce eh mana zan aura. Na ce misa? Ta ce wannan ya nuna cewa shi namiji ne zai iya riƙe mata. Tunda yana da mata uku ne ta huɗu, to ni shi nake so. Wallahi haka kun je kun ɗaura aurenta bana nan ko? Allah ramma kai ka ɗaura auren. Da na tashi ɗin nan rana Asabar na tafi har gidanta na je. Na musu waya na ce ina mijin, na ce ka cira da matarka zan zo mu ci abinci tare. Ba wata ƴata da zan aurar in zo kuma wai siriki na ne wannan mutum, ba ni ba shi. To ka sa bariya kenan tsakaninka da shi. Ina zuwa zan ce to kai ɗana ne, yadda take ƴata kai ma ɗana ne. Saboda haka yadda zan yi mu'amala da ita haka zan yi mu'amala da kai. Sai in je gidan kwankwasa ƙofa in ce to ina abinci, to ku kawo mu zauna mu ci. Wannan ina kallon loman su ya kuke yi. Ce ai kai ba a soyayya haka. Duk zaka cinye abincin kana hannu baka hannu ƙwarya. Kana ɗaukar loma ɗaya kuma sai ka ɗauki loma biyu ka sa mata a bakinta. Hatta ma ta ja'alahu fi fimra'atika. Ko ba haka manzon Allah ya ce ba? Ai na zauna nan ne kawai ka gani kinkin ka ɗauka to malam ne fa wannan. Amma na koma gida ba ni ba ne. Wani mai soyayya ne da ƙauna. Ya ƴan uwa masu albarka, Dole ka karanci halayen matanka, ka san irin matsalolinta da musulunci zai warware wannan matsalolin, ka san ɗabi'a ta ɗan adam. So da dama mutum yakan wuce wasu marhala da zai samu kanshi cikin matsi ko ya samu cikin kunci. To ya za ka yi ka warware wannan? So da dama matsala guda ɗaya ce, idan ka batta sai ta zama mai yawa. Shi isa wani bawan Allah da ya aurar da yarsa, sai ya kirawo mijin, sai ya ce mishi, je ka so alƙalami da me ake kira takarda irin full scarf ɗin nan. Ya je so, sai ya ce rubuta. Ya ce me zan rubuta? Ya ce rubuta duk abin da kake so. Ya rubuta shafi ɗaya. Ya ce a ai cika za ka yi, ita rubutu kawai. Abin ya bashi mamaki, ya cika da rubutu. Sai ya ce to je ka zauna. Sai ya ce ita kuma ta shigo. Ya ce ita ma ta ɗauki takarda ta rubuta. Ta ɗauko ta cika da rubutu da biro. Sai ce to je kiki huta. Sai kirawo shi, ya ce rubutun nan da ka yi, goge shi mu gani. Ya ba shi kilina da biro ya rubutun, zai gogu? Yayyayi ya kasa. Sai ya ce to ɗauko ɗaya takardar. Ya ɗauko, sai ɗauko fensir ya bashi. Sai ya ce rubuta. Me zan rubuta? Ya ce rubuta abin da ka ga dama. Bayan ya gama rubutawa, ya gama, sai ya ce to ga kilina, goge. Sai ya goge. Sai ya ce to yadda za ka rayu da matarka kenan. Idan ta maka laifi ɗaya ka rubuta, to rubuta shi da fensir, sannan ka sa me kilina ka goge. Shafin farko ma ba zai iya cika ba. Ya ce amma idan ka rubuta shi da biro ka bar shi, to ya cika kenan. Kaga yadda littafin na ya cika, to shi kenan, ba abin da zai hana baka rubuta ita ba. Ita ma ya kira ta ya mata wannan wa'azin. Ya ce to me yake koya musu? Ya ce yafiya. Na farko, kar ka bari abu ya faru ka riƙe shi a zuciyarka. Ko a rayuwarmu ta yanzu, duk mutumin da yake da riko ya fi kowa shan wahala a duniya. Shi sa na roƙi Allah kar ya sa ni in zama mai riko, kuma wallahi Allah ya amsa. A yau duk tsiyar da kamun mun haɗa kai, in an jima ma ban san ka ba, fuskar ka ma ba zan iya shaida ba, balantana ma in riƙe kan ce kai kamun wannan abun. So kakka riƙe ta, gaya mata kin mun laifi kaza da kaza, yi mata ta Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Laqad gafartu laka lima azinta lahum. Ko sai da gama, na yafe maka. So ba wani maganan ma za a kama ka da laifi. Amma to yanzu kuma ba zan tuhume ka, me yasa ka ba su izini? Munafukai kawai. Waye ce ka baka su izini? Kaga ko da an yi magana duk inda aka kai aka kawo dai ba laifi a ciki, an riga an yafe. To ce mata na yafe miki, amma dan me kika min kaza? Kar ki ƙara yi. Wata ran mun yi rikici da amaryata, tana ta ƙoƙari sai ta kare kanta. Na ce mata a kin ban haƙuri. A ina so in gaya maka. Na ce ba zan a saurare ki ba sai kin ban haƙuri, ki ban haƙuri tukunna. Ta ce malam ya haƙuri. Na ce to na haƙura, to gaya mun menene na. Domin idan ka bari ya daɗe, gobe in aka tashi aka sake wani rikicin, sai a ɗauko na shekaran jiya, sai a zuwa haɗa. Kullum mu ba ma yafiya. Idan mace ta maka laifi shekara 10, ran da aka zo aka sake wannan, sai kuma ka sake ɗauko wancan, bayan an yi sulhu an gama. To dan me kai kake ba kanka wahala? Ai wannan ya wuce, to ya wuce. Karka ce wa in uttun uduna, kun dinga mun dinga. Haka Malam Aminu Kano ya fassara ayan, ya ce kun dinga mun dinga, in kun fara in kun yi mu sake yi. A'a, wanda ya wuce ya wuce, a ja layi. Saboda haka yin sabon chapter za mu shiga. Dan uwa mai albarka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi sulhu da matarka, domin kabarinka ce, wutarka ko aljannarka. Idan ta shanye zuciyarka sai ta ja ka da kai da ita sai ku tafi wuta. Allah kiyashe mu. Almau'izatul hasana, ka dinga mata wa'azi, kyakkyawan wa'azi.
Gaddu ɗaraf, ka gani ka yi kamar baka gani ba, ka gani ka yi kamar baka gani ba. Akwai kissa guda biyu da zan baku na maza wanda suka birge kuma ya kamata mai koyi da su. Riƙon amana da cika alkawari. Na baku kissar ɗayan a nan gurin, wasu suna nan wasu ba sa nan. Bawan Allah ya auri matarsa suna tare, ‘yar uwarsa ce, irin auren nan da ake na dangi, suna zaman lafiya, ba wani abin da ya taɓa haɗa su. Sai kuma ya ce zai ƙaro aure, ya ce zai ƙaro aure. Sai ta ce mishi, to Allah ya baka sa'a. Ran da ya ƙaro auren aka ɗaura auren, zai koma gidan waccan. Sai ta kira ta ce ina da magana. Waye zai gesin ɗin abin da ta ce? Waye zai tuna, wa zai hararo mai ta ce a cikinku? Ka yi adalci. Sai ta ce na yi babban laifi, in ka yafe min to ka cancanci ka yafe min, in baka yafe min ba ka ɗau matakin da za ka ɗauka. Me ya kawo wannan magana? Ta ce gaskiya na yi laifi, na maka laifi, na wa Allah laifi. A yanzu maganar da nake maka ina da ciki wata ɗaya kun ba naka ba ne. To, la haula wala quwwata illa billah. Ciki wata ɗaya. Kin gaya wani? Ta ce ba wanda na gaya a duk duniya sai kai. Ya ce to kar ki gaya kowa, kada ki gaya wa kowa. Ba na son wani ya tunanin me hukuncin zaman su ko rashin zaman su, ba shi nake so in kawo ba. Ina so in kawo darasin da ke ciki ne. Sai ya ɗauke ta, sai ya kai ta wani gari, ya kama mata haya ya komai, gaya wa mutanen wurin shi mijinta ne. Sai ya dawo ya zauna da matarsa, sai da ta yi wata 9. Garin da suke ba wanda ya san tana da ciki kenan. Sai ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Tana aihuwa a gida, sai ya ce ina me kika samu? Ta ce namiji. Sai ya ce ba ni shi. Ba ta ce komai ba, ta ɗauka ta bashi. Ya lulluɓe yaro da asuba sai ya zo masallaci. Ƙasashen Larabawa akwai abin da suke kira lukta, ɗan tsuntuwa. Sai ya zo ya je hoshi ya aje shi a gefen masallaci. Sai ya sauri ya zo ya shigo masallaci, aka zo sahun gaba aka zauna da shi. Kuna jin wannan kisar da kyau? Da aka zauna da shi aka tada sallah, yaro ya fara caran kuka. Liman ya gaggauta sallah, ce mina muke jin kukan yaro? Aka ce aje a bincika. Aka bincika aka ce ai dan tsuntuwa ne, dan tsuntuwa ne. Wani ya ɗauko shi, aka zo aka duba shi, yaro ne ko namiji? Sai ce to tunda dan tsuntuwa ne, ya liman ina so a bani shi, ni zan rene shi, a bani shi zan rene shi. Amma liman a rubuta a sani cewa fa dan tsuntuwa ne, ba ɗana ba ne, bai da gado na, ba shi da wani, amma zan riƙe shi kamar ni na haife shi. Kuma matata dama bata haihu ba, so zan kai mata ta zama ya zama ɗanta. Aka rubuta aka yi komai, aka ce Allah ya maka albarka, Allah ya baku abin da zaka ci da shi, Allah kaza. Ya ɗauko ya ce ga ɗanki, na dawo miki da shi. Ya aka yi ya ɗauki wannan kisa ya ga mace ce in kika faɗa kuma a wuri a wurinki aka ji, amma ni na rufa miki asiri duniya da lahira, ki je ki reni ɗanki kuma zan rene shi har abin nan, amma ba aure tsakanin na niki. Don Allah in amu ne yau social media kai sai an je da shi BBC ya yi hira ma. Wannan rufin asiri ne. Man satara akahu satarahu Allahu yawmal qiyama. Amma mu ba ma iya irin wannan. Wannan ɗaya kenan, ba kowa zai iya wannan ba, zai wahalan gaske, amma za a samu wanda zai yi, amma zai wahala. Sai ka tara mutum 1000 kafin ka samu mutum ɗaya. Na biyu, matarsa kyakkyawa ce, matarsa Kyakkyawa ce, shi kuma Allah ya ɗora mishi son kyawawan mata. Kowannen mu yana son kyawawa, amma dai kyau nisbiyun ne, ya dangana da irin idanka da irin matar. Don wani matar da zai ce yana son ta kyakkyawa ce, wani na ɗaura mishi ita da can sai ya sa guduma ya tsinka ya gudu, ba ya ƙaunanta. Sai ya tafiya. Da ya tafiya sai ta yi gobara, sai wuta ta kama fuskarta, sai ta ɓata mata fuska. Subhanallah. Ita ba ɓata fuskan ya dame ta ba, ta san mijinta shi yana kyakkyawan mace mai fuska, so yau ya za a yi kenan? Ta tabbatar idan ya zo ya ganta a yadda take ba zai zauna da ita ba. Hankalinta ya tashi. Ana tahowa sai motar mijin sai ta yi hatsari. Da ta yi hatsari sai shi kuma idon shi ya kama, sai ya samu matsala ido, sai ya makance. Ya dawo gida tana kuka ya makance, tana farin ciki kuma ba zai ganta ba. Haka suka zauna da shi shekara 10, bai taɓa ganin fuskarta ba. Sai ranar Allah ya mata rasuwa, ta mutu. Aka yi mata sallah, ya raka ta jikin kabari da sanda da ake riƙewa da shi, suka je jikin kabari. Bayan an gama binne ta, kowa ya addu'a, dan jagoran shi yana jira, sai ya ɗau sanda sai ya miƙe, sai ya ce mu tafi. Ce sandan fa? Ya ce ai ta gama aikinta. Ya ce ban gane ba. Ya ce dama ni ba makaho ba ne, na ce mata makaho ne don ta razana, kar ta razana ta ɗauka cewa zan ci mutuncinta, shi sa ni na nuna mata ni makaho ne, ban san ma me take yi ba, amma wallahi idan shi garau suke. Kenan ashe akwai maza masu riƙon amana. Na kawo muku wannan ne don hankalinku ya kwanta, ka ku ce na duro akan ku kawai, na nuna cewa ku ba ku da wani abin nan, ba kwa kyautata mata. To akwai mazan da suke kyautata mata. Next lecture da za mu yi, za mu yi ta ne akan bi ta zaizai, amma mata zanwa su ma zan faɗa musu irin illolinsu. Saboda haka duk matsala ƙaran yar uwar kada kawowa kawai ka je ka faɗa waccan, naji shikenan ya kyau. Wani lokaci ka ce mata baiwar Allah, rayuwar duniya kenan, ki yi haƙuri, ki dinga mata uzuri, ka rarrashi wannan ɗin, ka rarrashi wannan, amma ka ɗauki maganar wannan ka kai waccan, ka ɗauki wancan ka kai waccan, sai ka zama annamimi, kai za ka rikita gidanka da kanka. Duk matsalan da ta zama ta yi nauyi ba ku iya warware ta ba, to kana son ka bi wasu hanyoyi da dama wanda za ka samu don ka warware, ya zama akwai shawara. Ka je ka nemi shawarwari, ka nemi waye ƙawayenta, su waye take jin maganansu, iyayenta. Kar ka ɗauki magana kwatsam ka kaiwa iyayenta ko ka kaiwa iyayenka, kar ka gaya abokananka ko abin nan ɗinta, domin duk abin da kuka yi kai za ku zo ku sasanta tsakanin kai da ita. Wanda ka gayawa daga cikin yan uwanka shi kuma yana ganin ta da wannan abin da ya ganta ce muguwa, tana gallazawa dan uwanmu. Wannan addu'a da za a yi baka san waye yake addu'a Allah ya amsa ba. In aka mata baki sai bakin ya kama ta, kuma in ya kama ta ya kama 'ya'yanka, dan za ta yi ta yin abubuwan da 'ya'yanka su gani a jikinta su ma su ɗauka. Idan abin ya ƙi, ka yi iya ƙoƙarinka ka samu malamai wanda suka san kan zamantakewa, amma kar ka faɗi sirrinta, kar ka faɗi abin da ya faru tsakaninku da ita. Kar bayan ranka ya ɓaci ka ce ai dama ita mai kaza ce, mai kai ta fallasa abubuwa na laifuffukanta. Haka muke. Lokacin da kake santa duk abin da ka faɗa ka ce a'a ba haka bane. Da ran da ta maka laifi kuma duk laifuffukanta za ka fito da shi ka fallasa. Baka zama rajul ba, baka zama rajul ba. Wani ɗaya daga cikin aminanmu wallahi ya gayyace mu, ɗan Yaman ne, cin abinci gidansa, sai suka kaure faɗa da matarsa. Mu muna falo muna jin yadda suke.
Har abin tun yana kwantar da hankali har abin ya zo ta tunkuɗo shi falon don mu ga me ake yi. Kai, mata matsala ne.
An zo wurin.
Abin da ya ta ce mishi, ta cikume shi, ta ce, "Nassan idan ka haihu a cikin uwarka da ubanka," nassan take faɗa muna ji, "ka sake ni." Ya ce, "Sake ni, zan nuna miki na haihu a cikin uwata da ubata, don haka ma ba zan sake ki ba." Wallahi a wurin a gabanmu sai kuma ta rungume shi. Sannan aka ja ka kawo mana abinci, ya ce, "Ka san halin mata ba, sai ku yaƙuri, haka muke ta fama da su." Ajinmu ɗaya lokacin muna 200 level da mu da shi, ɗan Yaman ne, soja ne, kaftin ne a Madina, birnin manzan Allah. Haka abin ya faru. Har yanzu sunan shi Faisal. Na yi ƙoƙari in samu ɗa namiji da ƙarshen nan in sa mishi Faisal saboda sunan nashi, amma da yake na riga na roƙi Allah duk 'ya'yan da zai bani ya bani mata, kuma Allah ya amsa. ‘Ya'yana 15, kuma uku ne kawai maza. Ga ɗaya nan daga cikinsu yanzu ya zo zai ƙwace min ilimi. So saboda haka matsalarsu kaɗan ne za ka iya warware ta, kai da ita za ku zauna ku warware. Idan kuma ba haka ba, to sai ka sa waɗansu a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi rikici da wacce ya fi so a duniya, ita ce Aisha. Me yayi? Sai ayyuka Sayyidina Abubakar ya zo ya sasanta su. Sayyidina Abubakar baya kallon Annabi a matsayin mijin Aisha, yana kallonsa ne a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko daga fauka saba samawat. Yana zuwa kawai sai ya sa kafa ya fara dukan Aisha. "Kike wa manzon Allah kaza?" Ya ce, "A'a, ban kira ka ka zo ka daki matata ba, na kira ka ka zo ka sasanta mu, ya ka zo kana dukan mun mata?" Ya ce to, ya ce tunda dai haka ne, fita abinka, za mu sasanta. Ranar nan sai na Bukar ya zo ya same su suna dariya, ana cin abinci ana tafawa. Ya ɗauki kanshi ya ɗora akan cinyar Nana Aisha ɗin. Sai ya ce, "Oh, haka ne abin naku? Idan kuna cikin farin ciki ba za ku kira mu mu zo mu taya ku ba, imma kuna bakin ciki sai ku zo ku kira mu." Wannan shine uba sirki, haka ake so. Manzon Allah sallallahu alaihi in ya tashi, in ya ga Sayyidina Ali ran shaɓace, ya san akwai matsala tsakanin shi da Fatima. In ya tashi sai ya je yana neman shi. Idan ya je aka ce baya nan, yana can, Sayyidina Ali ya je ya kwanta a cikin turbaya, sai je ya saba shi ya ce, "Ya Abu Turab, ya Abu Turab, tashi mana." Ya sanya ya mishi zuciya. Ita kuma baya cewa mai mijin ke yi, sai ce, "Ibnu ammiki." Wato ki gane fa kina fa da wani alaka bayan auren ma, akwai wani alaka tsakanin ki da shi. Me ya faru? Me ya haɗa ki da shi? Mu iyaye haka muke yi. Da yarka ta yi laifi, mijin ya mata wani abu, an zo gida shi, "Zauna matsiyaci, dama yi na gaya mika ki aure shi, kin je kin aure shi, yanzu kin kawo mana jangon." An dinga bala'i kenan. So bari dai kan na cinye abin da kan cinye laccan ni kadai, tunda akwai tambayoyi, akwai mudakala, kuma lokaci yana tafiya. So yana da kyau ya zama cewa kar ka kyamaci matar ka kyamata irin na ƙarshe ɗin nan. A'a, duk tsiyarta akwai wani alkhairi da take da shi, wanda wannan alkhairin ko ba ka samu a wajen ɗaya matar da kai in kana da mata da fiye da ɗaya. Kuma duk alkhairin da waccan take yi, za ka samu tana da wasu illoli wanda waccan kuma ba ta da shi. Shi za ka baka dama ka auri mace fiye da ɗaya, domin idan an samu naƙasu a nan, aka samu naƙasu a can, aka samu naƙasu a can, in ka haɗa sai su tayar maka da cikakkiya guda ɗaya, kowace tana da kwata-kwata. To a mazajen ku kuna da cikakke, ana da cikakke 100 ne, 100 bisa 100? Namijin watakila kai ko kwatan ma ba ka samu ba, domin wajen cin abinci ka je ka dame cikinka da abinci mai kyau, ya ka mai tsire, ya ka mai balango, ya ka mai kaza, ka zo gida ita kuma ba abinci, ta yi warɓo, ba komai, ka ce kai ka ƙoshi, wallahi ciki na yau na ce ba zan ci abinci ba. Ƙarya ne, ka riga ka ci abincinka ka ƙoshi, kuma sai Allah ya tambaye ka.
Saboda haka mu dinga bincike. Wani abu da na gani a Masar a wannan zuwan da muka yi, a rukunin fatawa da suka yi, wanda in Allah da za mu ɗabbaka shi a nan masallacin, shine sun yi, wato da Larabci suna kiran shi lammu sham. Lammu sham zan iya fasara shi da cewa warware laujen da ke cikin naɗi, amma na dangi, na tsakanin ma'aurata. Duk fitinan da take, sun wani desk. Idan kana da matsala da matarka, ko matarka tana da matsala da 'yan uwanka, ko ita 'yan uwan tana da ita mata tana da matsala da 'yan, za a kawo ne, sai a ba su lokaci, sai su zo a zauna, sai a ji abubuwan, sai a ba su shawarwari, shawarwari na 'yan uwantaka. Ku yi kaza, in kun yi kaza, kun yi kaza, in kun yi kaza, ku yi kaza. Ayyuka ne suka yi yawa, amma za mu yi shi a nan masallacin. Za mu sanar idan mutum yana da matsaloli irin wannan ya zo, amma ba da kawowa ka zo ka ce mana yau ko gobe kake so ba. Sai mu baka rana, mu ce ran kaza ga watan kaza ka zo, za mu saurare ka. Mu kuma sai mu je mu gayyato professional wanda sun karanci irin wannan field din, sai mu ce to wani muna gayyatan ka, muna da zama da wance da wani, sai a zo a zauna, sai a warware wannan matsalolin, a ga yaya za a gyaggyara. Wannan zai khaffafa mana, zai sauƙaƙa mana matsaloli na zamantakewa. Su kuma matasa zalla za mu samu lokaci, za mu zauna da ku, za mu gaya muku ya ake neman aure, wace mata ya kamata ka aura, sannan yaya, wani irin magudi suke yi matan. Mu gaya maka duk salon magudin da za ta yi, ka gano cewa dai ka ganta a hakikaninta, ka ce to hakan kake santa. In ka san akwai a cuci maza ma da suke aiko. To kaga irin wannan yana sa a raba aure. Kai ka ga mace da gashi har gadon baya, an zo ranar da aka ɗaura aure ka zo ta, ta cire kokon hula ta ajiye, ta zama kanta ƙwaryen molo. To saboda Allah ya za haka? Ta wani gurgu, Allah ya saka mishi, a Madina ya tare na masallaci. Malam, kai wa'azi, ya kake kashe mana kasuwa kuma? Na ce me nayi? Ni na manta ma da wa'azin. Ya ce wata ran kai wa'azi a Afirka TV, ya kana gaya mutane wani gurgu ya yi aure, ya aure yana da kafar shi, ashe matar bata san gurgu ba ne. Sai da aka zo ran da aka kawo, an shigo ɗaki an zauna, ya zo ya cire riga, ya ta ga ya kwaɓe kafa ɗaya ya ajiye, ya sake kwaɓe kafa ɗaya. Ta ce a ni wallahi ba gurgu na aura ba. Ta tayi ta fita ta gudu. Na ce to me laifi na a ciki? Misa ba zai gaya mata shi gurgu ne tun farko ta auri gurgun ba? Na ce a cikin wannan kisan ba na faɗi cewa wata mata ta auri wani irin masu shan inna ɗin nan wanda yake tafiya a jirkice, sai ƙawarta ta zo tana mata magana, ke ki rasa wanda zaki aura, kin ga fa inda yake tafiya a malkwashe. Ta ce to ai wannan tafiyar ne ni na birge ni, tafiyar nan da yake yi shine nake san shi, shi sa na aure shi da wannan tafiyar. Ai kowa da yanda yake, kowa idan zai auri mace sai ya ga menene yake ya ja hankalin shi a jikinta, ko ba ka ba ne? Wani wushiryanta kawai zai gani sai ya ce to ita mata mai wushirya yake so. Wani kundukukinta zai gani, wani tafiyarta, wani sawayenta, wani sharabanta, wani mazaunanta, kowa da inda yake kallo sai ya ce ni ga abin da na gani shi ya ja hankali na. Shi yasa ma'aiki sallallahu da wanda ya aure ya ce na samu mace, ya ce ga ganta, ya ce a, ya ce je ka ganta, ka ganta tukunna ka ga me zai ja hankalinka a jikinta. Ba maganan auren menene ake kira auren tausayi. Namiji ba maganan auren tausayi, kai auren tausayi wahala za ta sha, kai ma wahala za ka sha. Auren soyayya ake yi na ƙauna. So anan nake so in dasa aya, matar mutum kabarinsa. In kana so ka shiga kabarinka salin alin, sai ka gyara shi tun ga nan duniya. In kana so ka samu mata salin alin, ka tarbiyanta tun lokacin da ta shigo ko kuma tun kafin ka shigo ka zauna da ita. Wata mata ba ta son aihuwa, to tun kuna hira ka tambaye ta, kina da sha'awan 'ya'ya ko ba ki sha'awan 'ya'ya? A'a, ni kan ba na son aihuwa da wuri. A to ni ko ina so. Ya kamata ko za ki janye daga ra'ayinki? A kai dai ka janye daga ra'ayinka. To tun daga nan ku samu ittifaki. Dan ita na ganin jikinta in ta fara aihuwa yanzu na za ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka tana ga za ta yankwame da wuri. Wani namijin shi kuma ba san aihuwa, da matar shi ta ciki bala'i ya zo kenan.
So ya kamata ki tambaye shi, kana son aihuwa ko baka son aihuwa? Wani ya riga ya aihu da yawa, yana da 'ya'ya, da haka baya bukatan ƙari. So dole ku tantance. In har za ka je driving school, ka je a koya maka mota wata 3, a yi maka tambayoyi dokokin hanya, alamomin dokokin hanya, BIO ya gama maka, sannan ka je Road Safety su baka driving license kawai dan za ka tuka mota. To wannan tukin da za ka yi daga nan har tashin kiyama ne. Ya kamata ka tsaya ka karanta, ka zama kana da certificate na sanin mata da halayensu. In ta aure ka dan kuɗi, ka san dan kuɗi ta aure ka. In ta aure ka dan shuhura, ka san dan shuhura ta aure ka. In ta aure ka dan popularity ka, ta sani, ka san hakan. In ka yadda an yi hakan, to shikenan, ba matsala. Ranan da kuɗi suka ƙare, ka ce mata to kuɗi ya ƙare, sai ki je kuma ki aure wani. Yes. To anan nan su aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kafin tambaya ma, akwai abin da akwai zaka yi shi? Akwai wani mai magana?
Eh, to sai da sako. To. Malam ya ce zai wata lacca, sai mu aiki malam. Bismillah.
To bari kafin.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, Allah saka da alheri. Kuma gaskiya magana shine an amfana fiye da yadda ake tsammani. Domin wannan laccan sunanta kawai a ce bayan matan mutum kabar da kuma kashe wuta cikin gida. Zai ɗauka kashe wuta cikin gida. Domin gaskiya magana shine da yawan munan gurin, in an ce za a zo a ce kowa zai faɗi shi yanzu me ya amfana da shi wurin, ba za a iya tashi da wuri ba. Domin gaskiya malam, ka haska mutane inda yake damunsu. Tunda malam ya ce zai lacca wurin mata, mu bari mu aikin malamin mata. Malam, gaskiya magana shine kamar yadda kowa ya sani, akwai jinsin matan da ake aura. Yanzu mun samu ƙari a wani yanayi muna cikin shi. Akwai mata ta musamman, matar gida ba ma'aikaciya ba, kuma akwai matar gida ma'aikaciya. Irin yadda ki samu ɗan turbin mutane an zo maganan complaint tsakanin miji da mata, na samu wani case aka gitta a gabana. Shi wannan case ɗin ya haifi tsakanin mata zaunan na gida, ba ma'aikaciya ba ce ba, ba 'yar kasuwa ba ce ba, tana gida abinta. Amma sanda mijin ya fito ya bar gidan, ita kuma sai ta buɗe nata harkan a cikin gida, sai ta zo ta burma wannan gidan kamar dai kabarin magana naka nan, matan mutum kabarin shi. Mijin ke ce mini yanzu haka in yi ta san gidan kawai tunani kamar ya tafi kabarin ne. Hasali ba 'yar boko ba, ba ma'aikaciya ba, ba 'yar kasuwa ba, kawai shi ya auri full housewife ne ya ajiye don ya samu natsuwa. Amma aka sami irin matsalar da ke zagayawa ta zagayo, aka kulla abin da bai iya warwarewa. Malam, wannan sako wurin mata. Sannan kuma shin ya ma za a yi ne idan mace tana aikin wani ya dan fi daɗi? Da malam zai ba mu shawara, misali mutum ya auri ɗan ma'aikaciya ma'aikaciya ne, ko haka ne wannan latis min lati kuni min juyin ɗin nan, mutum ya aure kawai ya ajiye haka nan ya fi saukin abin nan. Ala kulli hali, wani bawan Allah irin matsalar da ya faɗa na matar, aka zo ana fira da shi kamar cikin nishadi, aka ce ka san ai a lahira in Allah ya taimaki mutum ya mutu, matan mata mutu, kuma dukan su musulmi sun shiga aljanna, matar gidan nan ita ce uwar gida a matan aljanna. A'a, ni ka abani hajiya. Kai tsaye ce a'a, ni ka abani hajiya, wallahi a canza aba wani. Shi ya san meye matsala hajiya shi. To irin wannan hajiyoyin gaskiya suna da yawa a gidajen mutane. Malam, da yanzu ka tara mu a matsayin mu na maza, kai mana faɗa mu kula da gidanmu. Kuma Allah ta maka da kake cewa wannan lassa ba ta samari ba ce ba, ta masu gida ce. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wai ina za a fita wannan matsala ne tunda dai kana so ka tsara?
Na ji abin da yake faɗa, na san mafi yawa sun ji. Ya ce matsalolin da suke faruwa shi ne tsakanin matar gida da wacce za a auro. Ana samun matsala domin shi namiji da yana so ya ƙari, Ita kuma ba ta so a shigo mata da wata, domin za a zo a yi musharaka. In yana ba ta ₦10, zai dawo ya dinga ba ta 5, waccan kuma ta ɗauki 5. In da kullum kwana yake yi tare ita, yanzu fa za a koma rabawa ne, hatta kwanan. Wataƙila hatta murmushi idan ka yi ana kallon ka. In ka zo nan shi ka yi wannan murmushin, ko ba ka so sai ka yi yaƙi. To ya za a yi? Wannan abu ne wanda yake Allah ne ya sanya. Ba abin da zai warware wannan sai ilmantarwa. Mata kafin su yi aure a nuna musu Allah maɗaukin sarki shine ya sa wannan shari'a. Kishi kuma mun san dama Allah ya sanya wa mata, amma kamar wa'azin da Malam Abubakar ya mana ne, idan ta fi ƙarfin zuciyarta to shi kenan. Domin idan ta ce ba ta so ba za ka yi ba, kai kuma ka ce sai ka yi, ɗayan biyu zai faru ko? Ko dai ita ta janye daga ra'ayinta ka yi auren, ko ka janye daga ra'ayinka a yi auren, an ka ƙi yin auren, wannan ɗaya kenan. Ko kuma ta fita waccan ta shigo. Wannan wajibi ne. To kaga abin da zai warware shi ne ki haƙuri. Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa masana wa sulasa wa ruba. Idan kin ce ba za a yi ba, kin wa Allah itiradi kenan. Ko ta faɗa haka ma ya ce yawwa, sai ka ce mata sannan Asiya matar Fir'auna, ko ba ka ba ne? So sai ka rarrashe ta, ka gaya mata gaskiya. Sa'annan abin da suke tsoro shine wasu in sun shigo za su shigo da niyan he sun fitar da ta gida ne, ka ba wacce za ta yadda a shigo a fitar da ita. Akwai matsala ne sosai a cikin wannan harkar, matsalan zuwa wajen bokaye, matsalan mallakan miji ƙarfi da yaji, duk yana daga ciki. So wannan aka je laccan wajen mata, su ma za a faɗi abubuwan da za ku sha mamaki in kuka ji su. So amma wajibi ne namiji ya ƙara aure idan zai iya, yana da kafa'a, yana da ƙarfi, yana da mazakunta, yana da dukiya, zai iya yi. Ya kuma gaya mata zai yi auren, domin in ba inda yarta ce za a aurar, in wani yana da aure za ta ce a je a aurar da ita, ba za ta ce yarta kar ta je ta aura ba. Nuna mata za ka yi, kina da ya, kina da kanwa, kina da ya, kina da kaza, za ki so a basu haka? A'a. Kuma sai ka rarrashe ta, in dai dan kayan ɗaki ne zan canja miki wasu tsaf. In gani har mota ma ya kaso ka ba ta kai kana yawo da kafa. Ai ba inda aka yadda ka yi ƙarya, ƙarya ka ta zama halaliya sai tsakanin kai da matarka, ko kuma a wajen yaƙi ko wajen sulhu. Shari'a ta ba da dama ka gindaya mata ƙarya don ku zauna lafiya. Ai wannan matar da zan auro ma ku jaka ce, ba ta kai ki ba, ba wani abin nan da shauransu. In ta zo ma ba wani kula ta ma zan dinga yi sosai ba. Yanzu mace mai kaman ki, ai ke taimakon ki ma zan yi, ai ƙarya ne, ko ba ka ba ne? Sai ka yi. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi maradata azwajik. Idan manzon Allah yana neman yaddan matansa har ya haramta wa kanshi abin da Allah ya halatta mishi, kai me yasa baka nemi yaddan matarka ba? Kes ne ƙarami, lallashe ta, sayo mata dan ƙarerriyar waya, ba ta rufe bakinta, ka saya mata leshi, ka saya mata shadda, ka saya mata kaza. Amma wata in tsiya ta tashi sai ta banka musu wuta ma. So ba komai za a yi. Wannan shine hanyoyin, wato dai a zama akwai tsoron Allah a cikin zukatan mazaje, akwai tsoron Allah a jikin matan. Shikenan kawai insha Allah. Ana rama. Na.
Ni abubuwa ne guda biyu.
Na. Bismillah, matso kusa. Okay.
Jama'a, assalamu alaikum. Malam ya yi mana karatu, Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya ƙara malam ilimi da fahimta. Kuma muna fata Allah ya ƙara haskaka ma malam wannan jagoranci da yake mana a wannan masallaci da wannan anguwa. Allah ya ƙara malam gudunmuwa. Wato ni abubuwa biyu nake son jawo hankalinmu.
1985 da zan yi aure na na farko, na je na gaya ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, bayan ma an ɗaura auren ne, na gaya mishi na yi aure. Ya yi addu'a, sai ce to bari ya min wasiya guda ɗaya: duk abin da ya faru tsakanina da matata, kada tunanin saki ya fara zuwa zuciyana, in fara tunanin me ya kawo da mu za mu bada ko mu za mu karɓo. Za mu so kwana 3 ko 4 kamun aure a zaunar da matar da za a aura da mijin da zai auren, a nuna musu ƙa'idojin zamantakewa na aure irin wannan da malam ya karantar da ku, da kuma maganganun da za su iya zama katsari a gare shi, domin shi ne miji, shi ne igiyan saki ke hannunsa. A kan kuma mun fahimci da yawa matan ake gayawa a yi mata huɗu ba a tsoratar da ita. Wani lokacin mijin ya ta gallaza mata, tana tunanin irin hudubobin da aka yi mata, ta kasa magana, ta cutuwa, shi kuma yana ganin ai shi ba komi a kansa, duk abin da ya daidai ne. Alhali walahunna mislu lazi alaihinna bil ma'ruf. Akan kuma Allah ya jawabi na kenan. Assalamu.
To Allah ya saka da alkhairi. Dangane da bayanin da ya yi na farko cewa kada shika ya zo kwakwalwarka lokacin da ku fara rikici da matarka, wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Lokacin da na ga fitintunu suna ta faruwa a gidana da ni da iyalina, muka zauna, abubuwa suka dagule, to sai muka zauna da ni da ita, muka zauna muka ce to mu zauna mu yi ka'ida mana. Yanzu dai rikicin nan tunda muna ta yin shi kuma shekara da shekaru, mu dai baki taɓa yin yaji ba, iyalina ba taɓa yin yaji ba, amma yanzu fitinu sun yawa, kuma na fuskanci a gidan nasu akwai 'yan goyon baya nata, ni kuma ba na 'yan goyon baya. To kaga da ni ne nake da goyon baya sai in ce a yi ta rikicin, amma tun da ni ne ban da goyon baya sai na ce to mu yanke daga yau da ni da ke kar kowa ya kai ƙara gida. In kin mun tsiya ta ku zan cire riga ta karatun aji, sai mu tsiya da ni da ke a cikin ɗaki mu gama. In muna cikin tsiya baƙi suka zo mu haɗiye mu kama wasa da dariya, suna fita mu koma tsiya ta kunmu. Kin yadda ko baki yadda ba? Ta da to sa hannu mu rubuta. Abin da muka yi kenan. Sai muka zo muka sanya kuma yin mitin duk wata. Za mu yi mitin da ni da ita, za mu tattauna to ina ne matsalolinmu suke, ina ne kaza, ina ne kaza. Wannan ya jawo har bayan da na ƙara wata kuma sai ya zama gida haka ake mitin. To har ya kai ga an kawo lokacin da nake musu, na sha faɗa nan, na ce mata na dukkansu suna da green card. Na gaya iyayensu, na kun faɗi dalilai na. Uwar gidana na ce kina da green card. Me green card? Na ce na baki green card, ba maganan shika tsakaninmu, ba maganan shika tsakaninmu, sai dai idan shari'a ce ta raba mu, wannan kuma bayan da za a yi. Amma in ba shari'a ba ce rikici ne, to ba za mu yi shika ba. Me yasa? Na ce saboda dalilai guda haka. Na farko, lokacin da na aure ta ina saurayi, tana budurwa, so ba wanda ya san ciwon kanshi. Ina tunawa sai in je mu yi wasa da abokanai na, sai mu kai ƙarfe 1 dare ban dawo gidan ba. Na dawo gidan kaman ɓarawo, haka nake shiga hankali kar mutane su ji na dawo. Ta yi haƙuri, tana nan. Na kama hanya na tafi karatu, na tafi Kano, na je na yi shekara 3, na zo na tafi Saudiya. Ina da aure na duk na yi, duk ta yi haƙuri da wannan jafa'i da haƙuri na wannan. Ta haifar min yara da yawa. Mahaifinta kafin ya mutu, a hannuna ya mutu, ya ce zan mutu ina da kwanciyar hankali, a cikin 'ya'yana ba wacce ta yi sa'a ta samu miji na gari wanda nake tunanin ko na mutu ba za ta tozarta ba sai kai. So bayan ya mutu ba zan ci amanan shi ba kuma. Haka uwarta a hannuna kuma ta zo ta mutu. Uwarta ba taɓa zuwa asibiti ba, da ta yi rashin lafiya na ɗauke ta na kai ta asibiti. Ta tashi ta ganta a gadon asibiti, ta ce, "A malam, yau ni ne a gadon asibiti?" Ce, "To kai haƙuri, ka riƙe min yar auta da kyau, ni kan ba zan fita daga nan ba." Na ce, "A ya zaki gashi kina magana?" Ta ce, "Ai ban taɓa zuwa asibiti kuma zan fita bana, a nan zan mutu." Kuma wallahi a nan kwana 2 ta mutu. So na ce wannan dalilai ya jawo uwarta da ubanta sun mutu suna da kyakkyawan zato a wurina, so ba zan tozarta su ba. So tana da green card, amma wannan green card bai hana ƙara aure ba.
Haka ita ta biyun. Ban taɓa ganin uba wanda duk da ka je wurin shi zai ce, "Allah maka albarka, ka riƙe min 'yata hannu biyu, Allah ya saka maka albarka, Allah ya baka wanda zai riƙe maka naka." Ba ran da zan je wurin shi bai wannan addu'an ba. Ita ma Saliha mutum ne kirki, in na ce ba na son kaza ba za ta ƙara yin shi ba. Na ce ke ma kina da green card, ba maganar rabuwa. Dauriya ne ayi. Allah ya jarrabe ni wurare daban-daban, amma Allah ya taimake mu, muna nan haka gam. Saboda haka shi sa na ce duk wacce tace tana so na, ƙa'ida na gara ma ki sani, sai kin je sun miki interview, su baki makin, wannan mata zo ta baki makin, sai yanzu in haɗa makin cire average, sannan ni kuma in duba menene zai jawo in na haɗa da nawa makin. In kin yi passing ta yan rufa'i, in kin kai 75%, 75 ne ko nawa ne? Yawa, in kin kai 75% you are welcome. Allah rama. Minti 5 aka ce ko? Ok. Bismillah malam Allah rama, bismillah.
Ciyaman zai yi jawabi kamar jiya?
Eh.
To Malam Umar Usman fa zai
Shi ma zai ce ba kuma za su yi ayi kuma ya ji lacca ne.
Muna gode masa da Allah ya kawo mana malam kuma ya zama shugabanmu.
An alarama akan aure.
Ya zama Ya jawo hankali akan waɗannan abubuwa.
Yawwa.
Aure. Maganar auren nan babban al'amari ne. Yanzu a cikin abubuwan da malam ya jawo hankalinmu a kai, akwai wata 'yar babban matsala guda ɗaya wanda su matan suke yawan damun mu ko kuma suke yawan kawo ƙarar mu a gurinsu, shine mazaje su ƙaurace wa matansu, su yi tafiya, su ƙi zama da su ko kuma su ƙi kwana aure da su har sama da wata ta ce shekara 3, wata ta ce shekara 6 mijinta bai yi amfani, wata ta ce ga abun da yake da. A taƙaice dai wannan matsalar taso ta fara yin yawa. Don Allah malam ya jawo hankalinmu akan mu yi waɗannan abubuwa na soyayya don zama da matanmu lafiya lafiya. Mu kuma babbar wannan matsawar don ita ma mu sa ta a ciki don su ji daɗi. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Duk waɗanda suka tattara matansu suke nufin su yi musu irin wannan, ko saki ne ko ƴar horarwa ce, to kar ta wuce wata 4, haka Allah ya ce. Kuma kana musulmi ka yi wa shekara 3, shekara 6 haka kawai kana nan zaune sai ka rufe ɗaki ka kulle, ta zo ta buga ka ki fitowa. Wannan ma don Allah mu daina. Ba wani abu nake son yi ba, ina so Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alheri, mun gode masa, Allah kuma ya taimake mu. Akwai abubuwa da dama da matan suke faɗa, amma malam ya taɓo da yawa daga wajen mu ne, akwai su ma daga wajen su, kuma wannan malam zai yi. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mata. Mai tambaya na tambaya gaskiya ne, ya ce wani yi addu'a Allah ya bani 'ya'ya mata, kuma ga shi wasu sun samu matan ma rikici ake da su, kuma me hikimar haka? Abubuwa ne guda biyu. Na farko tukuna, koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ƙaunar mata da yake yi, har ma ya ɗauki Umama yana sa ta a bayansa ya zo sallah, in zai yi sujada ya ajiye ta, in ya tashi ya rungume ta ya ɗauke ta. Kuma ya bayyana mana duk mutumin da ya reni 'ya'ya mata guda biyu har suka kai ga aure za su zama mishi inuwa lema ranar tashin alkiyama. To kaga wannan ɓangare kenan, saboda kyamatan mata da aka yi a zamanin jahiliya har kashe su ake ana binne su, wa izal mawudatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Bangare kenan. Bangare na biyu, ɓangaren rahama. So da dama zai mu ce muna son namiji, kowa yana son namiji dan shine zai gaje shi, shine zai kaza, shine zai kaza.
Amma idan ka duba waƙi'i, mata sun fi rahama, sun fi tausayin iyayensu. Namiji da ya aure shi kenan ya tarkata, ya koma wajen matarsa da dangin matarsa, yan uwansa ma ko kula su ba zai ba. Amma mace duk inda take ba za ta rabu da iyayenta ba. To ga wacce za ta min rahama a zahiri, yaushe zan je ina neman wanda kuma shi Allah Allah yake kawai mutu in na bar wani abu ya zo ya ɗauka ya kwasa, shi ne mai gado. In ciwo ya yi ciwo, shi sai dai ɗauko maka yar aiki, ita ya tabar gidan mijinta ta dawo ta zauna tare da kai. Haka ne ko? So rahama da tausayi da komai, kuma gashi annabi ya nassa duk wanda ya rene ta har ta kai ga wani abu to ta zama mishi garkuwa. Saboda haka shi namiji kuma sai ya yi fafutuka. Saboda haka wannan shine dalili na da nake son 'ya'ya mace, kuma har yau in Allah ban aihuwa ina son su, ina son 'ya'ya mata sosai. Allah ya bani su. Saboda haka ba na kyaman su, ina kuma son su, zan kuma ci gaba da neman Allah ya bani su. Da ƙarshe Malam Umar Usama.
Walhamdulillah ila ma la nihaya. Lokaci ya riga ya ƙure, babu wani abu zan faɗa gaskiya dai idan na shiga ta'aliki sai in liƙe. Yawwa, domin Dr. Muhammad Suleiman Adam ya riga ya gama bayani. Abin da ke so kuma ƙara da yan uwa, wannan lacca ne kamata mu sanya ta a aikace, domin akwai wasu malamai da suke magana da suka hangi yadda yanayin duniya yake, musamman arewacin Najeriya, suka ce aure ya zama a yau ba kamar yadda malam ya karanta mana ba, shi yasa muke wahala. Suka ce awwaluhu sururun wa wasduhu nadama wa akhiruhu adawa. Duk auren da ya zama haka ba za a samu nasara ba. Farkonsa soyayya kamar za ka haɗe mace, amma wata ɗaya wata biyu da an zo sai ga kuma an fara nadama, da ma dai ban aure ki ba, me yasa na aure ki ma? Sai ce kaddara ce, shi ma ya ce kaddara ce. Na ƙarshe sai ga kuma ga adawa ta zo, ƙiyayya. Labarai da yawa sun zo mana, mun yi sulhu da yawa. Za ga mutum mace ta ƙona mijin da ruwan zafi, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, da jibiyan da ake caɓa. So da ya kamata don Allah kuma sannan maganar iyaye su ma su yi ƙoƙari su yi koyi. Ga malam ya gaya mana yadda yake ma ya aure yana zuwa wannan koyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah yake gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi na zuwa gidan Fatima, Allah ta'ala ya kara mata yadda, cikin dare ya same ta, ga Aliyu akan gado, ga ta akan gado, ya sallama, za su tayi ya ce makana kuma ku zauna a wanda kuke. Annabi da kanshi bai fi kowa kunya, ya shiga ɗakin nan ya har Aliyu da a cikin ruwa yake cewa yana jin sanyin tafin kafan manzon Allah a ƙaudinsa. Ya ce ku zauna ku yi ta zikiri, don sun nemi a ba su baiwa da ta su aiki ne. Fatima hannunta na fashewa tana yawa mijinta aiki. Saboda haka ya kamata akwai abubuwa da yawa, amma ba lokacin za mu amayar da su a nan wurin. Malam ya riga ya faɗa abubuwa da yawa wanda muka bi su za mu samu cin nasara. Allah ya sa auren mu ya zama yadda aka koyar da mu a yanzu nan. Shi yasa za ga matsalolin sun ragu, amma a yanzu gaskiya abin ya kai yanzu ka je hayin gasa akwai wani layi da ake ce mai layin bazawarawa, ko baka san layin ba? Wallahi duk gidan da ka bi ɗaya bayan ɗaya sai ka zama bazawara uku, huɗu, biyar. Kuma da za ka tambayi shekarunsu, mun yi bincike akan wannan, za ka samu shekara 18, 17 ta yi aure an sake ta. Wannan irin bala'i ne. Ka je kotunan mu ka gani yadda ake a rana guda sai a yi saki 30, 40. Saboda haka muna so mu ci nasara mu dawo mu gyara. Allah ta'ala ka taimake mu gaba ɗaya, kuma Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Wannan lakta da muke, Allah ta'ala ya sa ta albarkace mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'umman da ba ta da shugaba ba al'umma ba ce. Duk inda kuke ku zama akwai shugaba, ko da mutum biyu ne za su yi tafiya, to ɗaya ya zama shugaba, ɗaya ya zama liman, ɗaya ya zama mamu. To muna da shugabanmu a wannan wuri, zai faɗi kalmomi na ƙarshe wanda daga su kuma za mu ƙarƙare sai a rufe. Akwai shi a ciyaman na masallaci gaba ɗaya, Alhaji Aliyu Sa'idu Kakangi MNI, wanda duk laccan da za a yi inda yana gari kuma ba wani matsala ba, da shi za a zauna a yi. Yana ba da haɗin kai ƙwarai wajen gudanar da dukkan abin da ake gudanarwa a masallaci, hatta karatuttuka zai zo ya zauna ya ji. Alhamdulillah, ya ci jiya, ya ci yau, yana so ya ci gobe, amma za mu dakale shi, ba zai ci goben ba. Saboda haka ya ci jiya, ya ci yau dai kawai, amma aljannan sai mun riga shi shiga insha Allah ta'ala. Saboda haka a Sheikh Alhaji Ali, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam, insha Allah tare za mu shiga aljanna. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala Da ya azurta mu da Sheikh Suleiman Adam. Wallahi ba mu da ta cewa mun Allah illa godiya. Ba mu san yadda ya zo ba, to amma ya zo ne bayan ba wanda ya amsa wani shi ya rasu ba ne. Allah ya kawo da abubuwansa, ya juya, aka juya, aka kai gabas da yamma da arewa, Allah ya kawo shi. Allah Ubangiji, mu gode. A tun zuwansa abubuwan da suke wakana a wani masallacin sai dai godiya, domin da'awa da ilmantarwa da tarbiyyantarwa wanda ma yakan kawo akai-akai, duk abubuwan da suke yi su ne da'awa. Kuma mun tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma abin da yake yi kenan. An Allah Ubangiji ya faɗi a Qur'ani, abin nan cewa kai ne.